Wani Kirista na yana magana yake cewa, kai, al'amarin musulmi fa akwai ban mamaki. So biyar fa suke sallah kuma kullum, ku kuma so ɗaya kuke a sati. Ya za ku kamo su? Ya za ku fi su nutsuwa? Za ku fi su hankali? Mutum ya sallah so biyar kullum, so biyar, banda na fulfuli. Ai ko yaya kake zo ni ba ma guje da yazo zai musulunta, muka tambaye shi, me yasa kake so ka musulunta? Yace abu uku ne. Yace na farko, kawai musulunci yana ban sha'awa. Na biyu, na duba na ga kamar kai ne kake da yaya uku, ɗaya ɗan sai ya watsar da kai, ba shi ba kai. Ɗaya ɗan sai ya ce, baba, ni alaƙa mu har yanzu tana nan, amma za ka dinga gani na sau ɗaya a mako. Ɗayan kuma sai ya ce, baba, ni kuma kullum sai ka ganni sau biyar. Sai ce, to in kai ne uban 'ya'yan nan uku, wani ɗa za ka fi damuwa da shi? Aka ce mai zuwa sau biyar. Ya ce to ya ga ba ma guje ya watsar da addini ya tafiyarsa, ya ga Kirista yana yi sau ɗaya, ya ga musulmi yana yi sau biyar. To sai yake ganin ko da a ce ma ɗa uba ne da ɗa, ya kamata a ce mai biyar ɗin nan an fi damuwa da shi, to balle kuma Allah da ba shi da misali. Ce to shi yasa kawai zai musulunta. Ice na uku kuma ya ga addini akwai tsafta, a wanke kafa a yi wanka, a wanke kafa a yi wanka. Ice shi sai ya kwana 40 ma bai wanka ba. To me zai wanka? Janaba ce shi a gurinsa ba a mata wanka, alwala ba a yi. Ice amma ga musulmi kullun alwala, duk inda ka je akwai ruwa, a wanke kafa, a wanke fuska, a wanke kafa, a wanke hannu, a wanke kafa. Yace saboda tsafta addini yake so ya shiga. Kaga shi ba wa'azi aka je aka masa ba, shi yayi tunanin kansa, Allah ya sa masa shari'a ciki. Ai kamar Hussein ne, Hussein al-Khuzai, baban Imran bin Hussein. Shi mutum ne da Allah ya bashi ƙarfin hujja da dalili, ana jin tsoron a ce za a yi munazara da shi da wani. Sai Quraysha suka ɗauko shi wai ya zo ya ƙura Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka je ƙauyensa aka ɗauko shi, suka ce ga wannan ya zo ya ce Allah ne ya aiko shi, muna so ka ƙure mana shi. To shine ya ce a kai shi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka kai shi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Quraysha suka tsaya a ƙofar gida suna jin ya za ta kaya. Sai ya shigo, yawa Annabi sallama, Annabi ya amsa. Sai ya ce, me kake kira zuwa gare shi? Sai ce, ina kira abota Allah, amma zan ma tambaya Hussein, Allah nawa kake bauta? Sai ce bakwai, shida a ƙasa, ɗaya a sama. Sai ce, idan damuwa ta dame ka Husaini, wa kake gayawa? Sai ce na sama. Idan a buƙata ta dame ka, wa kake gaya? Ce na sama. Yace to ya na sama zai tsare ka daga abin ki, ya biya ma buƙata ka, kuma ka hada shi da na ƙasa kana bauta musu? Sai Imran ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah. Suna jira su ji me zai, sai kaga Husaini ya fito yana murmushi. Ah, ya aka yi Husaini? Ya ce, ai wallahi ni ma na musulunta. Hussein kenan bisad. Ɗansa shine Imran bin Hussein wanda yake ganin mala'iku. Shine ya ce wa Annabi, ina karatu sai na ga wani abu yana sakkowa kan gidana, kan gidana, kan da na tsaya sai ya tsaya, da na ci gaba sai ya ƙasa, da na tsaya sai ya tsaya, da na yi gaba sai ya ƙasa, haka haka, sai dai kawai ne sai na ga ya koma sama. Sai Annabi sai yake cewa mala'iku ne suka zo su ji karatunka, da ka ci gaba da karatun nan za su bayyana, mala'iku su ce assalamu alaikum Imran, sai hannu da kai. Imran bin Hussein yana cikin sahabbai.